Domin duk mutumin da ya sa a ransa cewa na so ya haddace Qur'ani, to kullum iya cikin damuwa, iya cikin takuri, matukar bai haddace wannan Qur'anin ba. Sama daga baya sai ga cewa lokaci ya yi karanci, an shiga ɗawainiya, aikin ofis, harkar kasuwa, sai ka ga ana ta so a haddace Qur'ani amma kuma an kasa. To irin waɗannan mutane marasa lokaci, wani irin shawari za a ba su ta yadda za su haddace Qur'ani mai girma, ko kuma su samu wani kaso mai tsoka a cikinsa domin su samu wannan raha ɗin, kwanciyar hankali da Alƙur'ani yake bayarwa?
Gaskiya ne. Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Gaskiya wannan tambaya taka tana da muhimmanci ƙwarai.
Masha Allah.
Kuma tambaya ce da nima da yawa ana yawan mini. Ko a wannan Ramadan din, ko lokacin da mun gama tarawihi, wani ya tambaye ni, duk rigingimun kan nan da shiga nan da fita, ana iya zama har a ja sallah a yi wa haka?
Allah akbar.
Ya ce mishi, to shi Alkur'ani ai Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda ya faɗa, wa laqad yassarna alqur'ana lizikr.
Fahal min muddakir.
Allah subhanahu wa ta'ala ya riga da ya sauƙaƙa Alkur'anin nan.
Gaskiya ne.
To mu ne muke mai da shi ya zama yana da wahala ko kuma dai wani abu mai kama da haka. Misali, in ka ce mutum yana da sabgogi da yawa, ni a nawa tunanin sai ga kaman shi Ƙur'ani ma za ta fi zama mishi.
Mai sabgogi da yawa.
Mai sabgogi da yawa, saboda za ka tambaye ni me yasa.
Ta yaya?
A yawanci za ka samu mutanen da suke yawan tafiya, suna kan hanya. Za ka samu suna da lokutan da ba abin da suke yi.
Haka ne wannan.
Saboda misali yanzu aka ce mutumin da yana kan hanya daga Gombe zuwa Bauchi. Daga Gombe zuwa Bauchin nan, abin da za ka iya samu, za ka iya, depending on kwakwalwanka, za ka iya haddace aya 5 ko 10.
Akwai a wannan kusan.
Saboda wannan lokutan ka ga ba abin da kake yi.
Gaskiya ne.
Zama kawai za ka yi kai ta duba su, kana maimaitawa, kana maimaitawa, kuma babu wannan interruption na mutane da yawa ɗin.
Haka ne. Babu. Babu.
Haka kuma lokacin da in kai tafiya, misali kaga daga Gombe zuwa Bauchi wataƙila za ka kwana. Da dare kaga kana da lokaci sosai. To a wannan lokacin kuma ya ishe ka kai bitan abin da ka haddace da kake taho wannan.
Gaskiya
So it depends on time utilization, yadda ka menene zan ce, ka kiyaye lokutanka.
Kaga wanda ke kan hanyar nan, wani sai ya ce ma ai iya cikin busy, bai da lokaci. Alhali wannan
Yanzu kullum duk wanda yake tafiya da mu zai lura akwai wani tsari da muke da Malam Gangaren. Yawanci wanda muke tafiya zaka samu za mu sa to kafin mu isa za a yi tilawan izu kaza.
Musaffa kenan.
Za a yi musaffa na izu kaza.
Masha Allah.
Za kuma kafin mu isa, insha Allah sai a yi.
Allahu akbar.
To ya danganci mutane ne. Wani yanzu zaka samu zai ce ma he's busy, in ka tambaye shi me yake, doing nothing. Gane? Sabgogin zaka ga ba sabgogi ne za su hana ka yin abubuwa. Saboda yanzu duk sabga da zaka yi, dole dai kana da lokaci na awa 1, 2, 3 na hutawa.
Haka ne, haka ne.
To wannan lokacin hutawan kuma za ka yi amfani ka sa wa kanka target, shekara nawa kake so ka yi ka haddace Alkur'ani. Matsalan ka san yanzu gaggawa ake ta ajili wajen haddace Alkur'ani, shi yasa Alkur'anin baya zama.
Gaggawa.
To amma in ka yi tsari, ka bi tsari, to insha Allah za ka ga duk da wannan lokutan da ake da ba zai hana ka komai ba, insha Allah.
Na'am. Ma'ana dai gwargwadon lokacin mutum sai auna cewa nan da shekara 5, 10, 20, whatever da ya dai tsara na yi, ya samu Consistency.
Ka yi target. Exactly, consistency shi nake nema. Amma in ka samu consistency na yanzu, in kullum za ka iya ware wa kanka awa 1 ko awa 2. Ina gaya maka a cewa kullum iya abin da za ka yi awa 1, 2 nan Ƙur'ani za ka yi. To ina gaya ma shekara 2 za ka gama Alƙur'ani. Saboda shi Alƙur'ani za ka ga Duk wanda ya haddan Alƙur'ani na irin na zamani, na mushafi, za ka samu cewa Na.
Awa 2. Amma farko ina so ka ƙara maimaita wata magana. Kamar kace idan mutum kullum yana samun awa 2, to a cikin shekara 2 zai iya haddace Qur'ani. Haka ne ka faɗa?
Kwarai. Yanzu misali in kowane awa 2 iya abin da za ka iya haddacewa aya 5 ne a awa 2n nan. Kai ta maimaitawa da the whole rana ya zama na aya 5 in nan zaka wannan. Zaka samu aya 5 in nan ba su wuce shafi 1 ba.
Haka ne.
Maybe shafin da yake da yawa ne ma za ka iya samu mai gajerun ayoyi, wanda su kuma kafin ka iso wajen shi sa wasu suke ba da ƙarfi a fara hadda daga sama, saboda ka gama haddace dogi-dogin ayoyin. So wannan aya 5 in kullum za ka iya haddace shafi, kaga shekara 1 ne da wata 6 ka gama Alkur'ani.
Of course.
To kaga a wannan ma in wannan wanda ba su da lokaci ne, kaga zai ɗauke su shekara 2.
Yes, wanda bai da lokaci ne haka.
Eh, kaga shekara 2 zai ɗauke shi. Amma wanda kuma kaga ƙarfin hadda ko ƙarfin abun nan, a awa 2n nan wani zai haddace ma rubu'i. To in kullum kana haddace Eh, shafi 2 da wani abu.
Shafi 2 da wani abu.
To in kullum kana haddace rubu'in nan, a wata 6 ne ka haddace Alƙur'ani.
Shikenan.
To kaga wani lokaci ne zaka ce baka da shi?
Gaskiya ne.
To in kullum kawai ka ware Qur'ani awa 2, ina gaya maka ba da wata 6 ka ga me zaka tara cikin hadda tilawar ta zaka samu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Saboda duk abin da zaka ta maimaita shi, kai ta maimaita, kai ta, zaka ga ya zama ma jiki.
Wato matsalar mu da rashin yin, rashin consistency da jin cewa ba zan iya ba.
Shine.
Shine matsalar Ta Allah ya sa mu dace.
Shine kawai matsala.